Kamar da ka sani, kusan kowace gwamnati ta zo a Najeriya tana zuwa da hankoron kawo canji. Ina son mai da hankali yanzu mu duba matsalar tsaro, cin hanci, rashawa, samar da ayyukan yi, wato tattalin arziki da kuma mulki shi kansa. In muka duba matsalolin tsaro da suke ci gaba da bunƙasa a cikin Najeriya, duk da ko shugaba Tinubu ya kusa watanni 8 yana kan karagar mulki, kana jin akwai wani bambanci a kamun ludayinsa da aka samu tsakanin shi da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari?
Matsalar tsaro, mu fara kallon matsalar tsaro. Matsalar tsaro daga wata 7, 6 baya haka akwai sauyi a wasu gurare, a wasu gurare kuma babu sauyin da ake buƙata. Yanzu misali muka kalli hanyar Kaduna zuwa Abuja, haka je Kano, ko Abuja zuwa Niger da Abuja zuwa Lakwaja, za ka ga kamar an samu sauƙin satar mutane da tara hanya lokaci da ake ga dama. Sai wannan satin da ya fita shine aka samu irin wannan abu a Kaduna. Shi kuma ana zargin wannan kashe wannan kacalla da aka yi shine ya tunzura su masu abin suka zo suka yi wannan abin. To kamar ɗaukar fansa ko wani abu, saboda wani shugaba ne jagora an kashe shi, maybe suka yi ji zafi, suka yi regrouping, suka zo suka yi wannan abun. To in ka kalli kuma jihohi kamar jihar Sokoto, wannan Sokoto East, inda su nan ne inda yake rigima da yawa, shi za ga ana samun ɗaukar mutane ɗin da su wannan 'yan ta'adda su faɗa ƙauyuka haka. In ka zo jihar Zamfara, in ka ɗauki kamar Shinkafi Local Government, su sun sami ci gaba ƙwarai da gaske da kwanciyar hankali sakamakon kamar wani sulhu da suka yi a tsakaninsu. Ya zamanto ba a samun
hare-hare.
Hare-hare. Kuma har shi kamar Turji an ce ya saki mutane da yawa ba tare da ya karɓi kuɗi ba, sakamakon ganawa da aka yi da shi da wasu 'yan uwansu Fulani shugabanni, wanda dai da sanin gwamnati aka yi abin, ya sa ya daina ɗiban mutane, ya yarda cewar zai shiga a sulhu da shi. To da sauransu da yawa da sauransu. Amma muhimmin abu shine, wato wannan harkar tsaron tana buƙatar wato duba da nazari na gaske, ba na wasa ba. Bisa la'akari da tun daga 2011 da aka fara Boko Haram, mu ƙungiyarmu da ni muke sa ido a kan harkar tsaro ɗin nan. Ta kai ga yanzu mun gano matsaloli manya da suka janyo harkar tsaron nan, har yanzu ba mu iya shawo kanta ba. Wato da farko, Malam Umar, akwai rashin jituwa tsakanin su jami'an tsaron ƙasa, wato rukunansu. Misali ka ce sojan sama da sojan ƙasa. Kowanne yana ƙoƙari ya creating operation ɗinsa separately, ya ƙirƙiro ayyukansa da zai yi domin ya karɓi kuɗaɗe na gudanarwa da kuɗaɗe na siyan kayan aiki.
ya
Haka sojan ƙasa su ma suna ƙirƙirar nasu daban, 'yan sanda suna yin nasu daban. So da haka babu Fahimta da haɗin kai da aiki tare.
haɗin kai.
To ba yadda za a yi, Malam Umar, a halin da ake kai a ƙasar nan a ce babu waɗannan abubuwan, a ce ana sa ran za a yi nasarar wannan. Bari in baka misali yanzu. Lokacin da aka yi wannan bom na Tudun Biri da Kaduna, ka kalli kalaman su sojojin ƙasa, ka kalli kalaman sojan sama. Yanzu ka ga misali, bisa tsari a ko'ina a duniya, idan an ce ga sojan sama, su ne suke da alhakin kula da sararin samaniyar ƙasar gaba ɗayansa. So da haka duk wani jirgi da zai tashi ya keta sararin samaniyar ƙasar, suna da iliminsa cewar jirgi kaza zai tashi daga guri kaza zuwa guri kaza. Balle kuma jirgi mara matuki irin wannan, wanda yanzu wasu ƙasashe da suke kusa da mu za su iya turo jirgi mara matukin ya zo ya zubar da wani abu na guba ko ya halaka ma mutane, idan ba a da wato cibiya guda ɗaya wacce take kula da sararin samaniya. Kaga sojan ƙasa, ko da suna da wannan jirage da za su yi aiki da su, bai kamata su yi aiki a kayan ƙashin kansu ba, kamata ya sai da sanayya sojan sama. Idan har sun ga wani gu da suke zargin ana wani abu, to kamata ya su sanar da sojan sama cewar ga wani guri cognate kaza kaza, Mun ga wasu suna taruwa, muna zargin 'yan ta'addan da za su kai farmaki wasu garuruwa. Saboda haka muna so mu yi attack, muna so mu samu common information da mu da ku, ya zamanto muna da ilimi guda ɗaya. Sannan kamata ya kan su yi again si magana da 'yan sanda. So ɗan sanda yana da office a kowace ƙaramar hukuma, kuma yana da outpost a ƙananan ƙauyuka haka da sauransu. Easily za a iya samu. Sannan hudunsu su ne jami'an DSS. Kamata a ce an yi magana da DSS, to mun ga ƙauye kaza, guri kaza, ga cognate ɗin kaza da kaza, wasu mutane na taruwa, muna zargin 'yan ta'adda ne, muna so mu confirming 'yan ta'adda ne kafin mu striking. Kaga akalla kasara DSS da su 'yan sanda sun fi kowa sauƙi da kusanci da mutane. Dandanan za su iya kiran ciyaman na local government ko mai unguwa ko dagaci, a ce an ga abu kaza abu kaza, za a ce a'a, taro ne na biki ake ko aure ko maulidi. To kaga rashin wannan synergy din a tsakaninsu shi janyo aka ja kai wannan barnar. Kuma wannan barnar, Malam Faruku, ta daɗe ana yin ta, ta daɗe ana yin ta, da jojojin sama su hau jirgin sama su jefa bam a gurin da ba shi ne location ba, su je su kashe mutane innocently, an sha yin su haka. So da kaga wannan matsalar ta rashin sa na samu haɗaka ɗin nan masifa ce babba a wajenmu. Kuma duk abin da ya kawo ta, saboda kowa yana so ya samu kuɗaɗe ne ga inda yake don ya tsara operation ɗinsa, ya samu nasa abin da zai samu, ya kuma je irin aikin da zai je. To kaga
Yanzu kana ganin akwai hujja kenan a zargi cewa ana ciniki da maganar ta'addanci a Najeriya, shi ya sanya aka kasa shawo kan wannan ta'addancin da aka yi shekara fiye da 10 ana tafka a sassa daban-daban Najeriya?
wannan gaskiya ne, ina tabbatar maka haka. Ko barin baka wata hujja da tabbatar maka. Akwai wani lokaci da aka je aka yi wasu mutane kwacen dabbobinsu a Maiduguri da Adamawa, a Malabu, mai local government Adamawa, Malabu. To mutanen da aka yi musu, sai aka ba su lamba ta, aka ce su nemi ni su gaya min, zan iya taimaka kwata musu kayayyakinsu daga hannun jami'an tsaro ne suka yi musu abu. Sai suka zo har Kano suka same ni, suka kawo min kukansu, suka gaya min duk har da hotunan dabbobinsu da ƙauyen da aka tare su a ƙwace, kuma mutane su ƙwace musu jami'an tsaro ne, bisa su sun yarda jami'an tsaro da uniform ɗinsu kuma da motoci na tsaro.
Amma yana wa ɗan ta'adda ma su sa kayan
A'a, ba 'yan ta'adda ba ne, su sun tabbatar da su, sun ma san su, ai sun san ma checkpoint ɗinsu. Sai na zo na sami mai ba shugaban ƙasa shawara na lokacin, ana ce Late General Azazi. Na Kano nuna ma hujja cikin fushi na magana, sai ce ni to Sharif, bari in baka wani abu. Sai ce kaga dai ni intelligent officer ne a soja. Yace kuma na je peacekeeping ƙasashen waje, kuma na yi GOC, na yi chief of army staff, na gashin yanzu na national security advisor. Yace bari in faɗa ma, duk lokacin da ka ɗebo soja daga bariki ka zo ka kawo shi ka ce masa wai ya zo ya maka kwantar da tarzoma irin wannan, wanda initially aiki ne na ɗan sanda, ka kawo soja a ciki, ka fito da shi daga cikin bariki, to duk abin da zai mai da shi barikin nan baya son sa. Zai iya ƙoƙarin sa ya prolonging wannan rikici har zuwa lokaci, kuma zai iya mai da wannan rikici wato masana'antarsa ta hanyar da dinga samun kuɗi tun daga manyan har zuwa ƙanana da ake turawa sai aiki a gurin. To shi sa maganar cewar corruption da cin hanci da wato compromise, za mu ce compromise kenan hausance, yawwa, wannan ya riga ya shiga cikin wannan abin, musamman saboda idan muka bar abin ya ɗau lokaci ana yin sa.
cin hanci, haɗin kai a tafka ɗan laifi,
A cikin jami'an tsaron an samu gurɓatattu waɗanda sun sa hannu a cikin abubuwan irin wannan, tunda a saninka sau nawa aka kama jami'an tsaro suna ƙoƙarin safaran makamai ga 'yan ta'adda? Ai an kakkama a ƙasar nan, ko ba haka ba ne? So a kaga compromise ɗin kenan ko corruption, an siye su suna ba da haɗin kai a ɓarna.
an saye su suna ba da haɗin kai a ɓarna.
Sannan na ukun su, in ka kalli kuɗaɗen da ake cewa an karkashe akan harkar tsaro a ƙasar nan, ai za ka san cewa corruption. Yanzu misali gwamnatin Buhari ya ta wuce yana claiming cewa ya kashe sama da 5 trillion akan harkar tsaro a wasu 'yan shekaru. To duk ba wai wannan ne abin mamakin ba. In an ware kuɗi, kasafin kuɗi na jami'an tsaron ƙasar nan, musamman soja, saboda shi ya fi mai da hankali akan soja, su yi ta bawa kuɗi da kuma su ya fi wa approval na kayan makami da aiki da sauransu. Banda wannan kuɗin, kusan duk wata sai ya ba jami'an tsaron biliyan 10. Amma in ka je ka sami yaran da ake kaiwa dajin, su ƙananan sojojin, ka tambaye su nawa ake baku allowance ɗinku na rana, Sai kai mamakin kuɗin, sai baka 1005 ne ko 2000 haka suke faɗi, kuma sai a ɗau lokaci ba a basu ba. Amma duk wani jami'in soja babba da theater commander a yaƙuƙuna yaƙe-yaƙen nan, ai kaga irin rayuwar da suke yanzu, shi sa da wahala ma su iya yaƙin, saboda kuɗin da aka saka a ciki, kuma aka sa kuɗin ba a bibiyi kuɗaɗen ba, ba a bibiyar kuɗaɗen. So da haka mutane sun yi abin da suka ga dama da abin da suka yi. So wannan shine ɗaya daga cikin matsala muhimmiya. Sannan matsala ta biyu shine wato rashin fahimta da yadda gwamnati take tsara yaƙin, ba ta janyo wa yanda ya kamata ta janyo ai abin tare da su. Shine kan misalin ce maka gwamnoni, ya kamata a ce duk tsarin da gwamnatin tarayya ta ɗauka za a yi operations, to ya zama to gwamnonin jihohin sun sani kuma an sa su a cikin picture, ko da ba abin da za su taimaka da shi.